Warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da haka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon za mu ci gaba da darasinmu na HTML. Yauwa, wannan na zo ne muku bayani akan wannan template ɗin, wanda ya kasance cewa in dai har zaka fara yin programming na abin da ya shafi HTML, dole da wa'innan zaka fara. Dole ne ka fara yin da wa'innan. Dole ne da fari ka za ko baka saka wa'innan ba, ka saka wannan body da ka saka HTML, sai ka saka header da body a cikinsa. Kowanne ya kasance da closing tag ɗinsa. Yau kaga wannan yana da matuƙar amfani, wanda yake sanarwa da browser cewa ga abin da za a yi, ga abu, ga irin coding ɗin da za a yi a cikin wannan file ɗin. Yauwa, to sai abu na biyu shine HTML. Yana ƙara nuna mata cewa HTML za a yi, duk da cewa akwai abin da ake zuwa wa a nan wajen, amma dai su ba yanzu zan zo muku bayani akan su ba. Akwai irin su meta post da dai sauransu. Sai kuma wannan header ɗin. Wannan header ya kasance abu ne wanda yake aiki kamar a ce a background na website, wanda zai kasance kamar a nan wajen haka. Kaga daga ciki akwai title, akwai title daga ciki, sai kuma za ka yi rubuta title na bidiyon na program ɗin da za ka yi. Ga nan, mu koyi programming, mu koyi programming. Ka gani nan mun rubuta title mu koyi programming. Yauwa, sai kuma wannan header ɗin, wanda shi ma ga closing tag ɗinsa. Ka gani zai kasance cewa komai zai yana kasance cewa da open tag da kuma closing tag ɗinsa. Sai kuma body. Body shine nan inda zaka zuba dukkanin wani abu da yake so ka zuba, dukkanin wani abu da yake so ya fito, to zaka zuba a cikin wannan section ɗin ne na body. Ka gani, ga nan body, da kuma ƙarshe ga nan /html, wanda ya kasance shine closing tag gaba ɗaya, wanda ya kasance na coding ɗin naka. Yauwa, to wannan shine bayani akan wannan section ɗin na farko da zaka fara tarwa na HTML, wanda zaka iya view ɗinsa ta nan wajen domin ga abin da aka rubuta a nan wajen. Zaka iya rubuta dukkan wani abu da kake so tare da dukkanin wani code, komai yawan coding ɗin da zaka yi, to a cikin nan zaka yi sa, in dai ya kasance na HTML ne da kuma JavaScript. Duk dai a cikin nan wajen zaka yi su. Na CSS ne kawai zaka fito da shi wajen saman header ɗin nan. Yau dan uwa, shine ƙarshen bidiyon nan. Kar ka manta kai subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da dukkanin shirye-shirye mu da zarar mun ɗora. Ka manta ka danna alamar like idan bidiyon nan ya burge ka. Sai mun haɗa bidiyo na gaba. Mun gode.